وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabat 10 ga Ramadan, hijira ta 1444, ya dace da 1 ga watan 4, shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Ahzab, kuma za mu ci gaba da tafsiri insha Allah daga aya ta 41. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan yawaita zikirin Allah, al-iksaru min zikirillahi ta'ala. Allah Maɗaukaki ya ce,
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Ya ayyuhallazina amanu, Allah Maɗaukaki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkurullaha, ku riƙa zikirin Allah, zikiran kasira, zikirin mai yawa. Allah yana kira masu imani su yawaita zikirin Allah, wato su yawaita yin zikiri. Wannan ya taho a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani kamar yadda muka karanta a baya. Wannan aya tana kwadaitar da mu mu yawaita zikirin Allah bisa umarnin Allah. To haka nan ta sashin hadisin Annabi Muhammad, nan ma an samu hadisi da yake da irin wannan umarni. Hadisin Abdullahi bin Busrin ya ce, inna a arabiyan ƙala li rasulillah. An samu wani balaraban ƙauye da ya taho ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya Rasulallah, inna shara'i al-islami qad kathurat alayya. Ya ce, ya Rasulallah, shari'o'in musulunci sun min yawa. Duk da saukin addinin musulunci, amma kaga mutumin ƙauye ya ce abin ya mara yawa. Babu shakka addini yana da sauƙi. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yana da saukin mu'amala, manzon Allah bai tsawatar masa ba. Ba shakka kuskure ne cewa shari'a ta yi yawa, shari'a ta wahalar, ba daidai ba ne, saboda ya saba abin da Allah ya tabbatar game da addinin musulunci. Allah ya tabbatar da cewa ya sauwaƙe addinin musulunci ga mutane. Kaga kenan ba daidai ba ne musulmi ya ce musulunci ya zo da wahala ko ayyuka sun mar yawa. Amma tun farko Abdullahi bin Busrin ya ce mutumin ba ƙauye ne. Idan aka ce ba ƙauye ya aikata wani abu, kaga yana da uzuri na jahilci, saboda yadda yake zama a ƙauyen su, ba mamaki a tunaninsa idan Allah zai saukar da shari'a, bai kamata shari'a ta yi yawa haka ba. Sai ya ce, fa'an bi'ni minha bi amrin atashabbathu minha. Abinda nake so ka yi min umarni game da addinin musulunci, ka gaya min wani abu a cikin musulunci din, shi wannan abin kaɗan ne amma mai yawan albarka. Saboda ka in na riƙe shi, ko da na samu sakaci ta wajen riƙon wasu sassan musulunci, wannan zai isar min. Shi wannan ba ƙauyen yana tunanin ba za a rasa wata gaba a cikin musulunci mai albarka ba, idan ya riko da ita zai samu lada kamar da ya yi aiki da duka shari'o'in musulunci ne. Kala, sai manzon Allah ya bashi amsa, ya ce masa, la ya zalu lisanuka ratuban bi dhikrillah. Annabi ya ce kada harshenka ya gushe face yana jike da zikirin Allah. Wato kar ka bari harshenka ya bushe, kullum ya zama zikirin Allah yake jika shi. Saboda idan kana magana harshenka yana fito da yawu, yana daɗa jika bakinka. Wato shine manzo Allah ya ce to magana da za ka riƙa yi a koda yaushe ta zama zikirin Allah ne. Wannan ya nuna cewar Annabi yana masa umarni da yawaita zikirin Allah. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2687. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7695. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi haka. Don haka wannan hadisin ingantacce ne. La yazalu lisanuka ratuban bi zikirillah, kada harshenka ya gushe face yana jike da zikirin Allah. Allah ka samu iya. To wannan aya da muka karanta ita ce take zama hujja wanda ke tabbatar da cewa zikirin Allah kashi biyu ne. Zikirin Allah kashi biyu ne, babu shakka. Kuma duk wanda ya dubi zikirorin Allah da suka zo a cikin Alkur'ani da waɗanda suka zo ta bayanin manzon Allah, zai gani cewa zikirin kashi biyu ne. Kashi na farko mutlaka, zikiri ne a yi ta yinsa babu ka'ida. Zikiri na biyu shine muƙayyada, wanda an masa ka'ida, saboda haka yana da sharaɗi. Babu shakka Alkur'ani ya tabbatar da wannan. To in ka dubi wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kasira, Allah ya ce ku riƙa zikirin Allah mai yawa. Kaga bai ce ga adadin shi ba. Ashe kenan wannan yana daga nau'in al-azkarul mutlaqa, zikiri a sake. Allah Tabaraka wa ta'ala bai bayyana ma wannan zikiri ka'ida ba, illa da ya kira mu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi zikirin Allah zikirin mai yawa, zikirin mai yawa. Kaga bai ce ga doka ba, amma malamai sun tabbatar ba shakka akwai ka'ida. Misali a Fatawar Lajina a juz'i na 24 shafi na 203, malamai suka ce ammal adiyatu wal azkarul ma'sura, kaga abubuwa guda biyu hukuncin su ɗaya ne a sunnar Manzon Allah, da addu'a da zikiri. Da addu'a da zikiri suna kusan hukuncin su iri ɗaya ne. Duk abin da aka ce a yi a zikiri, to an ce ka yi ta sashin addu'a. Abin da aka hana ka ta sashin zikiri, nan ma an hana ka ta sashin addu'a. Amma al-ad'iyatu wal azkarul ma'sura fal aslu fiha at-tawqif. Malamai suka ce da addu'a da zikiri asali baka da ikon yin yanda ka ga dama, baka da shi, shine at-tawqif. Saboda haka idan Allah ya ce ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa, kar ka ɗauka wai ya ce ka je ka yi yanda ka ga dama ne. A asali da zikiri da addu'a baka isa ka yi yanda ka ga dama ba, baka isa ba. Min jihati siga wal adad, ka ce a barin tsara ma kaina ga zikirin da zan riƙa yi, saboda haka na samu wani wurdi ko kuma wani malami ya ba da wurdi. To babu wani malami mai ba da wurdi sai manzon Allah. Duk wani wurdi da wani malami ya baka, ka watsar da shi, baya da amfani, saboda ba ka da lada a kansa. Me dalili? Saboda zikiri da addu'a ibada ne. Baka isa ka yi ibada ba sai yanda Allah ya karantar. Ba ma kai ba, shi kansa manzon Allah bai isa ya yi ibada yanda ya so ba, wallahi bai isa ba. Me yasa? Ai saboda ya faɗa mana, Allah ya faɗa mana a Suratu Hudu aya ta 112, fastaqim kama umirta. Wa ake gaya wa manzon Allah? Shi kansa annabi Allah madaukake ya ce masa ka tsaya yanda aka maka umarni. To sannan sai aka ce wa man taba ma'aka, wanda ya tuba ya riƙe musulunci yana tare da kai, shi ma ya tsaya inda aka yi umarni. Kaga dai sai da aka fara da manzon Allah. Sannan a ƙarshen ayan sai Allah ya ce wala tatgau, kar ku ƙetara. Kuma Allah ya ce ma annabi innahu bima ta'maluna basir, shi Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Kaga ba wai mu kadai ba, Allah yana ganin abin da annabi yake yi, Allah yana ganin abin da mu ma muke yi. In ka dubi wasu hadisai, wanda wannan tana daga cikin ayoyin da suka tada hankalin Annabi Muhammad manzon Allah, akwai Sashin Alkur'ani da ya tada hankalinsa, to wannan yana ciki. Fastaqim kama umirta, har ma yana cewa shayyabatni hudun wa akhawatuha. Shi kaga wannan sura, suratu Hudu da ire-irenta, su suka sa na yi furfura qablal mashibi, kafin lokaci yayi. Manzon Allah ya ce na yi furfura kafin zuwan lokaci. Dalili, saboda Allah ya ce tsaya yanda aka maka umarni. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ka tsaya ta inda aka maka umarni. Da shiga ga shi kansa ɗaukan umarni yake wajen Allah, kuma inda zai yi ƙari shi ma da bai kai labari ba. Haka Alƙur'ani ya gaya mana, walau taqawwala alaina ba'dal aqawili, da dai annabi zai ƙara kalma guda, wallahi da bai kai labari ba. Saboda haka sha'anin Allah abun tsoro ne. Kuma ba nan kaɗai ba, ba nan kaɗai ba, suratu Hud aya ta 112. Haka in ka dubi suratu Shura aya ta 115, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, walidhalika fad'u wastaqim kama umirta. Kaga nan ma ya faɗa masa, wala tattabi ahwa'ahum. Allah ya ce saboda haka ka tabbata ka tsaya kamar yanda aka maka umarni. Ashe kaga kenan babu shakka da zikiri da addu'a ibadu ne, ba ka da ikon tsarawa, ba ka da shi, ba ka da wani ikon da za ka tsara ma kanka zikiri, ba zai yiwu ba. In ma ka tsara kayan aikin banza, saboda ibada ce ba mai iya tsara ta sai Allah da manzonsa. Ba mu da wani abu illa mu bi Annabi Muhammad. Idan mun bi shi sai mu tsira. Allah ka samu iya. Wannan fatawar lajina da muke magana, malamai suka ce fayan bagi lil muslim, saboda haka ya kamata ga musulmi, ya kamata ga musulmi an yura'iya zalika, ya san da haka, wa yuhafizu alai, yura'i zalika wa yuhafizu alaihi, kasancewar zikiri da addu'a ba mai ikon tsara su sai Allah da manzansa. Ka san da haka, sannan kuma ka kiyaye, ka kiyaye wannan ka'idar. Idan aka ce za ka kiyaye wannan ka'ida, to za ka fahimci shi zikiri idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mar adadi almuhaddada, ce almuhaddad ga adadi. Alal misali, idan annabi ya gama sallah da ya yi sallama zai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Abin da ya tabbata kenan a hadisai da aka ruwaito daga sahabbai. To da aka ce maka annabi yana yin guda uku, sai ka ce kai, mu a zamanin nan zunubin namu da yawa, bari dinga yin guda 100. Babu shakka ba ka tsaya yanda Allah ya umarce ka ba, ko ba haka ba ne? Allah ne ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw, kar ku ƙetare iyaka, innahu bima ta'maluna basir. Allah ya san muna zunubi, ya turo manzon Allah, ya ce mu yi koyi da manzon Allah. Saboda haka idan annabi ya ce astaghfirullah sau uku, ai ba kai ne zaka gaya wa manzon Allah kana zunubi ba. Manzon Allah ya fi ka sani. Allah ya nuna masa halin al'ummarsa, kuma Allah da ya turo annabi ya ce marga iya abin da za ka yi. Saboda haka manzon Allah istighfarin da yake yi sau uku ne. Me ya kamata? Kar ka wuce uku. To idan kai haka, ka bi tsarin Allah, ka zama mai biyayya ba mai karambani ba. Wala fi siga. Haka nan kuma kar ka yadda ka canza tsarin da annabi ya zo da shi. Idan aka yi sallama sai annabi ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ka ce kai, akwai istighfarin da ya fi kowanne, kamata yi bari zan sa shi a gurin. Ka canza me? Ka canza siga. Idan ka canza sigar zikirin manzon Allah, nan ma ka yi aikin banza, saboda kana gwada cewa ka fi annabi ilimi, ko kuwa a'a kana cin gyaran Allah, shi da ya ce mu yi koyi da annabi kuma ga abin da annabi ya karantar, kai bari za ka yi ƙarin naka.
Wala yanqusu min zalika wala yuharrif fihi. Kar ka yadda ka rage wani abu na zikiri ko addu'a da ta tabbata daga manzon Allah. Kar ka yadda ka ƙara wata kalma ko wani harafi a zikiri ko addu'a da ta tabbata daga manzon Allah. Wannan magana tana Fatawar Lajna, mujallar na 24, shafin 203, kuma a mujallar na 21, shafi na 53. Malamai suka ce al'aslu fil azkari wal ibadati at-tawqif wa Allah yu'bada Allah illa bima shara'a. Dama ka'idar kenan, shi Allah kar ka yadda ka bauta mishi sai ta yanda shi ya tsara, ba yanda ka tsara ba. Ka'idar kenan. In mutum yana son ya samu rabo, ya samu lada akan abin da ya yi a duniya, to wallahi ka tabbata ka tsaya daidai karantarwar manzon Allah. Don Allah ya san da mu, amma bai turo wani ba sai ya turo Annabi Muhammad. Ya turo manzon Allah ya zo ya karantar da mu addini. Kaga kenan iya abin da Allah zai tambaye mu akai a kiyama shine wanda ya turo annabi ya koya mana, ba abin da wani mai karambani a unguwanku ya tsara ba. Saboda wani yana ganin shi ya daɗe da ilimi, ya shekara 50, don haka yanzu ma anya bai shiga takalma manzon Allah ba. To ba zai iya shiga ba. Tsawon shekara 1400 babu mutum kamar manzon Allah, babu shi. Abu ne wanda hankali kama zai baka. Allah ya san da mu amma bai turo mu ba, ya zaɓi annabinsa ya turo ya karantar da shi abin da za mu yi. To wallahi babu addini sai abin da manzon Allah ya zo da shi. Iyakar abin da za ka yi ka samu lada shi kenan. Saboda haka sai malamai da suka duba sai suka gane ashe zikirin nan yana da sharuɗa guda huɗu. Zikiri yana da sharaɗi guda huɗu. Wannan zikiri imma ya kasance mutlaqan an taqyidi, Allah ya yi umarni a yi zikirin sannan babu ka'ida, kamar yadda muka karanta wannan ayat kenan. Za ka samu kamar yadda muka ce zikiri kashi biyu ne, akwai wanda ya samu ka'ida, akwai wanda bai da ka'ida. To dukkansu suna ta'allaka da sharuɗa. Na farko, la'akari da lokaci. Idan har annabi ya ce a yi wannan zikiri a lokaci kaza ko a yi wannan addu'a a lokaci kaza, to kar ka yadda ka canza lokacin. In ka canza lokacin ka yi aikin banza. Na biyu, adadun. Idan annabi ya bayyana adadi na yin wata addu'a ko zikiri, kar ka yadda ka wuce. Idan ka wuce ka yi aikin banza. Na uku, idan annabi ya bayyana waje da ake yin zikiri ko addu'a, waje, idan ya bayyana wajen addu'a, to kar ka yadda ka canza wannan wajen, ka zauna akan haka. Na huɗu shine idan annabi ya bayyana kaifiya, siffar da ya kamata a ce an yi wata addu'a, to nan ma kar ka yadda ka canza. Kaga kenan abubuwa guda huɗu: lokaci, adadi, waje da kuma siffa. Lokacin addu'a ko zikiri, da adadin addu'ar da za a yi ko kuma zikiri, da wajen da za a yi addu'an ko zikiri, da kuma siffar addu'an ko kuma zikiri. Kar ka yadda ka canza. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwa guda huɗu, to an gama. Idan ka yi zikirinka za ka samu lada, idan ka yi addu'a za ka dace da rahama. Allah ka samu dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wajen zikirinmu da kuma addu'armu. La yajuzu lana an naltazima fihi bi kayfiyya. Don haka ba daidai ba ne ka kawo wani tsari, ka kawo wani tsari, aw waqtin ko lokaci, aw adadin ko kuma adadi. Alal misali, ai annabi ya karantar da addu'ar bashi. Idan mutum ya karanta addu'ar bashi, Allah zai biya masa. To sai ka ɗauki wannan addu'a ka ce kai bari zan mata nafila 100 ita wannan addu'a, kuma zan riƙa karanta ta a sujjada sau 100. Waye ce maka? Kaga kayi ƙarin da babu shi. Duk ƙarin da kai wanda babu shi, to yana sa aikin ka ya zama aikin banza. Saboda haka a nan dole ne mu kiyaye Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga lokacin addu'a, mu tsaya mata. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga adadin addu'a ko zikiri, mu tsaya masa. Na uku, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wajen addu'a, mu tsaya ma wannan waje da ake yi, mahallin addu'an, kar mu canza. Sannan na huɗu, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da akwai siffar addu'an, to yanda siffan ya taho kar ka canza. To idan mutum ya tsaya ma wannan, ibadarsa ta ɗauki wannan siffa, ba kuma zikiri da addu'a da kake a bayan sallah ba, hatta na cikin sallah, hatta a cikin sallah ya zama abin da Annabi ya yi shi za ka yi. Zikirin da aka aje shi a ruku'u, kar ka ɗauke shi ka kai shi sujuda. Zikirin sujuda, kar ka ɗauke shi ka dawo da shi a ruku'u. Kar ka canza mahallin zikiri, kada ka canza mahallin addu'a. Duk wannan abin idan ka yi, karambani mutum yake, kuma yana sa ya yi asarar ladan shi. Saboda Allah ya gargaɗe mu, ya ce wala tatgau, kar ku ƙetara. To iyaka yanda ka ji Annabi ya karantar, ka yi ƙoƙari ka riƙe, ka riƙa yi. To wallahi idan ka riƙe kana yi, sai ka samu kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ma ya zo a cikin Fatawa Islamiyya, mujallar na 4, shafi na 178. Babu shakka, babu shakka in ka dubi zikirori da addu'o'i, za ka samu kashi biyu ne. Kashi guda ana son ka yawaita, ana son ka yawaita su. To tunda ana son ka yawaita, a nan ba za ka canza siffar zikirin ba. Nan inda sharaɗi da yake shigowa, tunda an ce a yawaita zikiri, kaga kenan bayi da lokaci, sannan ba shi da waje, sannan ba shi da adadi. Abu ɗaya shine wanda yake da shi siffa. Wannan siffan ita ce kaɗai za ka riƙe, amma kana iya yin wannan zikiri a kowane lokaci, kuma a kowane waje, a kowane hali. Matsalar kawai, kar ka canza lafazin zikirin, kada ka canza lafazin addu'an. In ka dubi zikirori na Annabi Muhammad, za ka samu kashi biyu ne, kamar yadda muka faɗa, yadda malamai suka tabbatar haka ɗin ne. Yadda kuma Allah ya yi magana a nan kenan, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa. Tunda Allah Maɗaukaki ya ce mu yi zikirinsa zikiri mai yawa, kaga a nan kenan an cire sharaɗi na farko, babu lokaci. An cire sharaɗi na biyu, babu adadi. An cire sharaɗi na uku, babu waje. Me ya rage? Sauran sharaɗi na huɗu. Sharaɗi na huɗu shine kaifiya. Ka tabbata yanda zikirin ya fito daga bakin manzon Allah haka kake yi, kar ka canza shi. Amma ba lokaci, babu waje, babu kuma adadi. Shi yasa idan aka ce udhkurullaha dhikran kasira, ashe kaga ba adadi. To nan ma kana iya laifi idan ka yi mar adadi. To akwai waɗannan zikirorin, kar ka ɗauka kowane irin zikiri ne ake yi, ba kowane iri ba ne. Nan ma sai ka koma ga hadisan Annabi Muhammad. Shin wane irin zikiri ne za mu yi shi a ko da yaushe, wanda sharuɗa guda uku ɗin nan suka faɗi gare shi? Babu sharaɗin lokaci, babu sharaɗin adadi, ko babu sharaɗin waje. Wani zikiri ne? In ka koma hadisan manzon Allah za ka samu. Na ɗaya, akwai hadisan Abdullahi bin Amri, ya ce kala Rasulullah, manzon Allah ya ce, ma alal ardi rajulun yaqul, babu wani mutum a doron ƙasa da zai faɗi wannan zikiri illa kuffirat anhu zunubuhu, face an gafarta mai zunubansa, wa in kanat aksara min zabadil bahari, ko da zunubinsa ya fi yawan kumfan teku, ko da zunubin mutumin ya fi yawan kumfan teku, in kai wannan zikirin Allah zai gafarta maka. Hadisin yana da kyau, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3458. Kaga iyakar abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Annabi ya ce babu wani mutum wanda zai yi wannan zikiri face an gafarta mai zunubansa, ko da yawansu ya kai kumfan teku. Kaga Annabi bai ce da safe ba, bai ce da yamma ba, bai ce sau 100 ba, bai ce kuma ga wurin da za a yi a masallaci ko a gida ba. A'a, kaga duka Annabi bai faɗa ba. Ai manzon Allah ya fi mu sani. Idan a ce wannan zikirin yana buƙatar a san waje da Annabi zai faɗa, Tunda kaga annabi bai faɗi lokaci ba, bai faɗi adadi ba, bai faɗi waje da za a yi ba, amma ya faɗa mana zikirin, kuma ya faɗa mana ladan. Ya ce komai yawan zunubinka Allah zai gafarta maka. Manzon Allah sai ce zikirin shine la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Shikenan. Manzon Allah ya ce la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce in kai komai yawan kumfan zunubinka, ko da ya kai yawan kumfan teku, Allah zai gafarta ma. Kaga wannan yana cikin me? Al-azkarul mutlaqa. Saboda haka wannan ayar da Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu udhkurullaha dhikran kasira, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi zikirin Allah zikirin mai yawa. Wanda zikiri ake nufi? Wannan zikirin ake nufi. Saboda me? Shine zikirin da ba a san yawan shi ba. Annabi bai ce ga yawan abin da za ka yi ba, annabi bai ce ga wajen da za ka yi ba, annabi bai ce ga kuma adadin abin da za ka yi ba, illa dai ya gaya mana kaifiya. To yanda annabi ya faɗa ɗin nan, idan kana son ka zama mai ladabi, kar ka canza. Inda so samu ne kar ma ka raba, yanda annabi ya faɗa ka yi. Saboda haka za ka ce la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Kar ka raba su, tunda annabi bai raba ba, kuma babu wata riwayar da ta raba su. Saboda haka mafi dacewa shine ka yi shi a haɗe, tunda annabi ya kawo shi a wannan lafazi. Domin idan ka raba, to a nan kuma sharaɗin canza kaifiya ya shigo, wanda shine yake zama laifi. Na biyu, akwai hadisin Qaisu bin Sa'ad bin Ubada, da shi da babansa dukkan su sahabban manzon Allah ne. Babansa shine Sa'ad bin Ubada, ya kama hannun Qaisu bin Sa'ad, dafa'ahu wa dafa'ahu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhdumuhu. Ya kama hannun ɗansa Qaisu ya miƙa wa manzon Allah, sai ya ce ma annabi, ya Rasulallah, yaron nan ina so ya taimaka hidima a rayuwarka, ya taimaka hidima. Sahabbai sun yi haka. Saboda haka akwai yara da suke tare da manzon Allah suna mar hidima, iyayensu su suka sa su su yi haka saboda su samu tarbiyyar gidan manzon Allah. To shi Kaisu bin Sa'adin yana ba da labari, ya ce famar rabi annabiyu, wata rana sai annabi ya zo wuce ni a gidan manzon Allah, wa qad sallaitu, na riga na gama sallah, fadarabani bi rijlihi, sai manzon Allah ya shure ni da kafansa, sai ya ce ala adulluka ala babi min abwabil janna, kana so in nuna maka wata ƙofa daga cikin kofofin aljanna? Sai na ce bala, ina so ya Rasulullah. Kala, sai manzon Allah ya ce la haula wala quwwata illa billah. Sai manzon Allah ya tafiyarsa, la haula wala quwwata illa billah. So kaga wannan kuma ya samu nashi munasaba ta musamman. Ai a wancan da muka faɗa akwai la haula ɗin. Saboda haka in wancan za ka yi ba za ka cire la haula ba, amma idan wannan zikirin za ka yi sai kuma ka riƙe la haula ita kaɗai ka yi ta yi, babu lokaci, babu adadi, kuma babu waje. Saboda manzon Allah ya ce ƙofar aljanna ce, babu lokacin da baka son kusantar ƙofar aljanna. Hadisinsa ya inganta, yana sahihu targhib hadisi na 1582. Sannan akwai hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari ya zo da riwayoyi masu yawa, kuma babu shakka hadisin yana da muhimmanci. Yana daga cikin hadisai da suka yi bayanin Isra'in manzon Allah. Kasan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama. Wannan tafiyar al-Isra ita ce ake kira al-Mi'raj, lokacin da manzon Allah ya hau sama bisa umarnin Allah. To hadisin Abu Ayyub al-Ansari yana cikin hadisai da suka bayyana abubuwan da suka auku ga manzon Allah a sama. Yace inna nabiyya lailata usriya bihi, a wannan dare da aka yi tafiyar da annabi, lokacin da annabi ya tafi sama, marra ala Ibrahim.
Ya wuce Annabi Ibrahim, sai ya ce ala nabi salatu wassalam, in ji Abu Ayyuba, wato tsira da aminci su tabbata ga Annabi Ibrahim da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A manzon Allah ya haɗu da manzanni, ya haɗu da manzanni a sama. Daga cikin manzannin da annabi ya haɗu da su akwai Annabi Ibrahim. A lokacin da suka haɗu ya ce, ya Muhammad, mur ummataka, ka yi umarni ga al'ummarka an yuksiru min garasil janna, su yawaita dashe a gidan aljanna, su yawaita dashe a gidan aljanna. To sai manzon Allah ya ce masa, wa ma garasul janna, ma garasul janna, me zai iya zama dashe na aljanna? Kala, sai Annabi Ibrahim ya ce, la haula wala quwwata illa billah. Wannan kalma la haula wala quwwata illa billah dashe ne a gidan aljanna. Shi hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wannan riwaya tana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi babi don yayi bayanin falalar la haula wala quwwata illa billah. Wannan zikirin yana da falala ba na wasa ba. Sai ya kawo hadisi na 6236. Wato abin da ya sa hadisin yake da muhimmanci, Annabi Ibrahim alaihi salam wasiyarsa kenan ga Annabi Muhammad. Annabi Ibrahim ya haɗu da Annabi Musa, Annabi Muhammad ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam. Kafin su rabu, sai Annabi Ibrahim ya ce, idan ka dawo ka yi umarni ga al'ummarka su yawaita yin dashe ma gidajensu na aljanna. Wato kamar idan aka baka aljanna, za a baka ƙasa ne babu shuka, za a baka ƙasa babu shuka. Me shukar aljanna? Yawan zikirinka. Idan ka ce la haula wala quwwata illa billah, sai a dasa ma bishiya a gidan aljanna. Kaga kenan yawan zikirinka, yawan dashe da kake samu a gidan aljanna. Idan baka yawaita zikiri ba, ba a ce ba za ka samu aljanna ba, amma ba mamaki in ka samu aljanna zai zama kaman hamada, rairayi, baka da itatuwa. Me dashen aljanna? Zikirin Allah. Kuma muhimmin zikiri shine la haula wala quwwata illa billah. So kaga a hadisin Qais bin Sa'ad bin Ubada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la haula wala quwwata illa billah ƙofar aljanna ce. A hadisin Abu Ayyub al-Ansari, bisa wasiyar Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa al'umma ka su yawaita dashe na aljanna. Dashen aljanna ko shine la haula wala quwwata illa billah. To wannan hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban. Akwai wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha babun min abwabil janna, kamar yadda ya zo a hadisin Qais bin Sa'ad bin Ubada. A wannan hadisin ma na Abu Ayyuba, Annabi Ibrahim ya ce wa Annabi Muhammad a yawaita la haula wala quwwata illa billah, saboda kuwa la haula ita ce ƙofa ta aljanna, wato tana cikin kofofin aljanna. Akwai riwaya da ta zo har yanzu a littafin al-Musnad, anna Rasulallah lailata usriya bihi marra ala Ibrahima. Annabi ya wuce Annabi Ibrahim a daren Isra'i, faƙala, sai ya ce, man ma'aka ya Jibrila? Annabi Ibrahim ya ce, ya kai mala'ika Jibrilu, da wa kuke tare? Ƙala, sai ya ce, Muhammadun, ina tare da Annabi Muhammad. Faƙala lahu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce wa mala'ika Jibrilu, ya ce ma annabi kai, mur ummataka fal yuksiru min girasil janna, ka yi umarni ga al'ummarka su yawaita yin dashen aljanna. To sai Annabi Ibrahim da kansa ya bayyana, ya ce fa inna turbataha tayyiba, ƙasar aljanna mai kyau ne, ba irin ƙasar hamada ta duniya ba. Ita ƙasar aljanna akwai dausayi, ba abin da take buƙata illa a yi shuka zai fito. Wa arduha wasi'a, kuma ƙasar aljanna tana da faɗi. Duk wannan bayanin Annabi Ibrahim ne. Aljanna tana da faɗi kuma ƙasanta yana da albarka, dausayi ne. Saboda haka a yawaita dashe. Kaga Annabi Ibrahim ya gane yawan zikirinka, yawan itatuwan da ka samu a gidan aljanna.
Shine annabi ya tambaye shi ma girasul janna, sai ya ce la hawla wala quwwata illa billah. To akwai kuma hadisin Sayyidina Umar bin Khattab wanda shine na huɗu. Hadisin Sayyidina Umar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aksiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah, ku yawaita zikirin la hawla wala quwwata illa billah. Sai annabi ya ce fa innaha kanzun min kunuzil janna, saboda wata taska ce daga cikin taskokin gidan aljanna. Akwai kuma riwayar Abu Huraira, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce aksiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah, ku yawaita faɗan la hawla wala quwwata illa billah fa innaha kanzu min kunuzil janna. Kaga wannan hadisin game da albarka na zikirin la haula wala quwwata illa billah, kaga mun samu hadisin Qais bin Sa'ad bin Ubada, an samu hadisin Abu Huraira, an samu hadisin Abu Ayyub al-Ansari, an samu hadisin Sayyiduna Umar, kuma akwai hadisin Jabir bin Abdullah. Hadisin Jabir yana kama da hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aksiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah, ku yawaita faɗan la hawla wala quwwata illa billah. Kaga ku yawaita, annabi bai ce ga adadi ba, saboda haka babu adadi, amma kuma ba za ka canza yanda tsarin la haula din ya so ba, ba za ka canza ba. Yanda annabi ya karantar la haula wala quwwata illa billahi, haka za ka yi, kuma nan za ka tsaya. To sannan akwai hadisin wata riwaya ta Abu Huraira wanda da kuma Abu Sa'id al-Khudri, su biyu suka ruwaito hadisin, yana Sahihu Muslim, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 376, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 713, da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 390. Waɗannan sahabbai mutum biyu, da Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, wannan ita ce riwaya ta shida, suka rawaito hadisin manzon Allah. Annabi ya ce annahu shahida ala rasulillah, sai da suka shaida, suka ce mun shaida cewar mun ji manzon Allah ya faɗa. Don haka wannan hadisin yana da ƙarfi. Iza qala al-abdu la ilaha illa Allah wallahu akbar, idan mutum ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, kaga a haɗe yake, don haka karkara ba. Idan har ka iya faɗin haka, to Allah mabuwayi mai ɗaukaka da kansa zai ce sadaka abdi, bawa na ya faɗi gaskiya. Don kuwa abin da ya faɗa gaskiya ne, la ilaha illa ana wa ana akbar, babu abin da ya cancanta abauta wa face ni. Kuma Allah zai ce babu shakka kuma ni na fi komai girma, ba abin da ya kai ni girma. Saboda haka ba abin da ya fi kai Allah girma. Wannan yasa a sallah kaji ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Babu shakka babu abin da girmansa ya kai na Allah, ya kai zatin Allah. Wa idza qala al-abdu, idan mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu, kaga shi kuma zikirin iyakarsa kenan. La ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah wahdahu, haka nan zaka yi. Idan mutum ya faɗa, kala sai Allah ya ce sadaka abdi, nan ma bawa na ya faɗi gaskiya. La ilaha illa ana, babu abin da ya cancanta abota wa face ni, wahadi kuma ni kadai kadai ne, ba biyu ba ne, ni kadai ne. Sannan annabi ya ce idan mutum ya ce la ilaha illallahu la sharika lahu, kaji kuma wannan tsarin zikirin la ilaha illallahu la sharika lahu, wancan la ilaha illallahu wahdahu shikenan, wannan kuma la ilaha illallahu la sharika lahu. Qala sai Allah ya ce sadaka, bawa na ya faɗi gaskiya. La ilaha illa ana, babu abin da ya cancanta abota face ni, wala sharika li, kuma babu mai tarayya da ni. Wa idza qala al-abdu, to idan mutum ya ce la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, shikenan, wannan shine zikirin da zaka yi ta yi. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu. Duk sa'ilin da ka faɗa, ƙala sai Allah ya ce sadaka abdi, bawa na ya faɗi gaskiya.
La ilaha illa ana, babu abin da ya cancanta abota mu face ni. Liyal mulku wa liyal hamdu, mulki nawa ne kuma godiya tana gare ni, don babu wanda ya cancanta a gode masa sai Allah. To sannan annabi ya ce idan mutum ya ce la ilaha illallahu wala haula wala quwwata illa billah, kaji kuma yadda wannan zikiri ya zo, haka za ka yi ta maimaitawa, la ilaha illallahu wala haula wala quwwata illa billah. Qala, sai Allah ya ce sadaqa abdi, bawa na ya faɗi gaskiya. La ilaha illa ana, babu abin bauta da ya cancanta abota sai ni, wala haula wala quwwata illa bi, babu dabara babu ƙarfi da yake da tasiri sai abin da ni na hukunta kawai. Saboda haka dabararka da ƙarfinka ba za su iya samar maka komi ba, shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, yana Sahihu Muslim, yana Sahihul Jami'i Sagir. Hadisin ya tabbata, ya inganta. In ka dubi wannan hadisin, zikirin da annabi ya karanta da mu, la ilaha illallah wallahu akbar, wannan zikiri guda ne, kuma bayi da adadi, bayi da lokaci, ba shi da adadi, babu lokaci, sannan kana iya yin sa a ko'ina. La ilaha illallah wahdahu kadai. To sai na biyu, la ilaha illallah la sharika lahu. Kaga zaka ce me zai hana a hada shi? A'a, ai baka fi manzon Allah ilimi ba. Yanda annabi ya karantar mu tsaya gare. Saboda ka an baka su da yawa wanda kaga dama ka ɗauka, ko dai la ilaha illallahu la sharika lahu, ko la ilaha illallahu wahdahu, ko la ilaha illallahu lahul mulku wa lahul hamdu, ko la ilaha illallahu wala haula wala quwwata illa billah. Waɗannan duka sun inganta daga manzon Allah. To sai na bakwai, nan ma ya taho ta hadisin Abu Huraira, wanda wannan hadisi mun sha ji saboda yawan ladan da yake tare da wannan. Annabi yana cewa kalimatani khafifatani alal lisani saqilatani fil mizani. Kalmomi guda biyu ba su da nauyi akan harshe, sako-sako akan harshe, shine khafifatani alal lisani, saqilatani fil mizani. Amma idan aka ɗora su akan sikeli a ranar kiyama suna da nauyi. Habibatani ila rahmani, ababen so ne wajen Allah, wato Allah yana son su. Sai manzon Allah ya ce kalma biyun su ne subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Kaga ai annabi ya ce guda biyu, tunda ya ce guda biyu ba lalle ba ne ka hada su, kana iya raba su. Da annabi ya ce guda ɗaya ba za ka raba ba, amma tunda ya ce kalmomi ne guda biyu, saboda haka kana iya ɗaukar rabi, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Shi annabi a wannan hadisi bai ce mana ga yawan abin da za ka yi ba, kuma bai ce ga lokacin da za a yi ba, bai ce kuma ga wajen da za a yi ba. Saboda haka da Allah ya ce mu yi zikiri mai yawa, to irin wannan zikiri za ka ɗauko, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, ko kuma subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu fadli tasbihi, shine hadisi na 643. Yana Sahihu Muslim, babu fadli tasbihi wa tahmidi wa tahlili wa takbiri. Musamman al-Imam Muslim ya masa babi, babin falalan tasbihi, babin falalan hailala da kuma falala takabbara da falala na tasbihi. Ya yi musu babi guda, sai ya kawo nan hadisin na Abu Huraira. Akwai riwaya da ta zo kuma a Sahihu Muslim, hadisi na 2694. Sai annabi ya juya, subhanallahi wa bihamdihi, sannan subhanallahi alazim. Kaga a Sahihul Bukhari subhanallahi alazim, sannan subhanallahi wa bihamdihi. Amma a Sahihu Muslim annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi wa bihamdihi shine farko, subhanallahi alazim kuma shine ƙarshe. Wato wannan shi ya nuna cewar babu laifi saboda ka ɗauki wannan a matsayin na farko, wancan ya zama a ƙarshe, ko wancan ya zama a ƙarshe, wannan ya zama a farko. Tunda a Sahih Bukhari Subhanallahi azim shine farko, sannan subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Wannan kuma fa tsarki ya tabbata ga Allah tare da godiya ta gare shi. Kowanne zikiri ne mai zaman kansa. Ibn Taymiyya yana cewa yassara Allahu ala ahlil Islam, idan kana neman wata garaɓasa a addinin musulunci, misali da wani zai tambaye ka, shi musulunci akwai garaɓasa? Ka ce mara akwai. Ibn Taymiyya ya ce idan ma akwai garaɓasa a addinin musulunci, to wallahi wannan zikirin ne. In ma akwai garaɓasa, waɗannan kalmomi guda biyu, shi yasa manzon Allah ya ce khafifatani alal lisani. Me dalili? Saboda yassara Allahu ala ahli Islami, annabi yana nuna Allah ya sawwaƙe kalmar, ba ta da wuya. Saboda haka kana zaune kana ta yi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ko kuma subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, wa huma afdalul a'mali. Sai Ibnu Taymiyya ya ce duk duniya babu aikin da za ka yi na ibada ka samu ladar da kalman nan guda biyu suke samarwa. Babu ibadar da za ka yi, babu ma zikirin da za ka yi wanda ya kai wannan zikiri. Shi yasa manzon Allah ya ce habibatani ila rahmani, Allah yana son su. To waɗannan duk misalin da muka bayar na zikiri ne da ake kiransa al-mutlaq. Saboda haka idan Allah ya ce ku yawaita zikiri, ana nufin ku yi zikirin da annabi ya karantar, zikirin da ba shi da adadi, ba shi da mahalli, ba shi da lokaci. Allah ya sa mu gani. Ba wai ka tsara kai ta yin yanda ka ga dama ba, a'a. To sai kuma zikiri na biyu, mai Allah Maɗaukaki ya ce mana?
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Kaga can Allah Maɗaukaki ya ce mu yi zikiri mai yawa, wannan shine ake nufi da al-azkarul mutlaqa. To bayan Allah ya ce mu yi zikiri mai yawa, to sai kuma ya zo da bayani akan zikiri mai ka'ida. Kaga wancan sakakken zikiri ne, wannan kuma fa zikiri ne wanda aka ɗaure shi da ka'ida. Me yasa aka ce an ɗaure shi da ka'ida? Allah ya ce wa sabbihuhu, ku yi tasbihin Allah bukratan wa asila, da safe da yamma. Tunda Allah ya ce da safe da yamma, ashe kaga zikirin yana da lokaci ko? Tunda yana da lokaci, yana da ƙaidi. Wal asilu huwa al waqtu ba'da al asr ila al maghrib. Asali ina aka ce al asil, tsakanin la'asar da magariba ne. Tsakanin la'asar da magariba ne. Wannan ya zo a tafsirinmu na bara, yaushe ne ya kamata ka yi zikirin yamma? To idan kana son sanin lokaci, ka dawo ga wannan aya. Allah ya ce mu yi tasbihinsa da safe da yamma, sai ya kira kalma ta al'asil. Al'asilu da larabci, me al'asilu? Ka buɗe kamus, za ka ga ana cewa huwal waqtu ba'da al'asri ila al-maghrib. Lokacin da yake tsakanin la'asar da magariba shi ake nufi da al'asil. Ashe idan Allah ya ce ku yi zikiri, ku yi tasbihi, kaga ya ce sabbihuhu, ku yi tasbihi, ku yi tasbihin Allah da safe da yamma. To yana nufin kenan bayan la'asar zuwa magariba, kamar lokacin da muke yanzu ɗin nan yana daga cikin lokutan zikirin Allah, lokacin da Allah ya mana umarni mu riƙa tasbihi. Kuma ba nan kaɗai ba, akwai kamar a suratu Gafir, fasbir inna wa'adallahi haqqun wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Na aka ce bukra, can kuma aka ce al ibkar, kaga jam'i ne. To amma da aka zo maganar yamma, a nan Allah ya ce asilan, a can kuma Allah ya ce bil ashi. Wannan ya nuna da al ashiyu da al asilu suna ɗaukan ma'ana guda. Saboda haka al ibkar awwalun nahari. Yaushe ne ake ce ma al ibkar? Bukura, da safe. Da safe daga alfijir ya fito, ka yi zikirin Allah zuwa fitowar rana, wannan shi ake kira bukura. Saboda haka idan an ce wane ya yi sammako, ana nufin ya tashi bayan alfijir ya fito kafin rana ta bullo. Wannan shine sammako. Amma idan mutum bayan rana ta fito ya tafi gona, ina wani ya yi sammako, a'a, ba gaskiya ba ne.
Wanda sai da ya karya ma ya tafi gona. Saboda ka bukura da safe ne, kafin rana ta fito ne, awwalun nahari. Amma idan aka ce al'ashiyu fa, akhirun nahari, yau ƙarshen yamma. Wannan ma ya zo a Suratu Qaf aya ta 39: fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi. Qabla tulu'i shamsi shi ya fassara mana sabbihuhu bukuratan. Me ma'anan bukura? Qabla tulu'i shamsi, Allah da kansa ya fassara kafin rana ta bullo. Me ake nufi da al'asilu? Sai Allah ya ce wa qabla al-ghurubi. Kaga nan ma ya fassara mana kafin rana ta buya. Lokutan zikirin nan su ne da Allah yake ta maimaitawa saboda suna da muhimmanci, suna daga cikin lokuta mafi girma masu tasiri, kuma suna daga cikin lokutan da shedan ya fi farautan su ga ɗan adam. Shedan ya fi farautan lokutan nan guda biyu na zikirin Allah, ya raba ka da lokaci mai albarka daga bullowar alfijir zuwa fitowar rana, duk yadda za a yi sai ya raba ka da shi. To sannan na biyu, bayan la'asar kafin rana ta ɓuya, ya raba ka da wannan. In dare ya yi, ya raba ka da tashi ka yi ibada, domin a cikin Suratul Qaf Allah ya ce wa minal laili fasabbihu wa adbara sujudi. In dare ya yi nan ma ka yi tasbihi. Amma kaga anan Allah ya bada muhimmanci ne ga lokuta guda biyu, sabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce mana mu riƙa tasbihinsa da safe da yamma. Amma a Suratu Qaf ya hada hadda cikin dare, wa min al-layli fasabbihu, in dare yayi nan ma ku yi masa tasbihi. Kaga kenan ana son tasbihin dare, amma in ka dubi Alqur'ani zaka ga tasbihin dare ba shi da yawa kaman tasbihin safe da yamma. Zikirin safe da yamma ya fi yawa a cikin Alqur'ani, Allah ya fi yawaita umarni da shi. To don haka yasa zikirin da aka fi so mutum ya yi ya kasance qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, wanda Allah da kansa ya faɗi wannan, qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi. Kayi zikirin kafin rana ta bullo, kayi zikirin kafin rana ta buya. To wannan zaka gan shi a bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Al-Wabil as-Sayyib wa Rafi'ul Kalimi at-Tayyib, shafi na 200. Kuma wannan ita ce fahimtar Ibn Taymiyyah. Nan ma zaka gani a littafin zikirin da shi ya rubuta. Akwai littafin zikiri na Ibn Taymiyyah da ake kira Al-Kalimu Tayyib, Zikirul Kalim, Kitabul Kalimi Tayyib. Amma na Ibn al-Qayyim Jawziya yace Alwabilu Sayyibu wa Rafi'ul Kalimi Tayyibi. Wato hikima yayi nashi littafin zikiri saboda ya ƙara daga na malaminsa, saboda littafin zikirin malaminsa shine Alkalimu Tayyibu, shi kuma sai yayi nashi littafin Alwabilu Sayyibu wa Rafi'ul Kalimi Tayyibi. Kaga kenan yayi nashi saboda ya ƙarfafa mana na malaminsa. In ka dubi littafinsa shafi 200, ka dubi na malaminsa shafi na 23, zaka ga Ibn Taymiyyah musamman yayi babi fi zikirillahi ta'ala tarafayin nahar. Akwai falala a riƙa zikirin Allah da safe da kuma yamma. Allah ka samu iya riƙewa. To idan mun dubi wannan aya, me Allah ya ce? Mu yi tasbihinsa da safe da yamma. Wannan ya zama zikiri muqayyad. Me yasa aka ce al-muqayyad? Saboda Allah ya ce da safe. To tunda ko an ce da safe, kaga yana da lokaci. Wannan zikiri ne al-muqayyad. Akwai misalansa shi ma. Na ɗaya, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya ce, man qala hina yusbihu wa hina yumsi. Idan gari ya waye da asuba sai kai wannan zikiri, ko yamma ta yi kafin rana ta ɓuya sai kai wannan zikiri. Sai manzon Allah ya ce, idan ka yi shi mi'ata marra, sau 100, lam ya'ati ahadun yawmal qiyamati, idan aka tashi a filin kiyama babu wanda zai zo da lada bi afdala mimma ja'a bihi, ladan da ya fi naka. Mu fahimci wannan da kyau. Manzon Allah ya ce ka yi da safe, ya ce ka yi da yamma. Idan har ka iya yin guda 100, to a lahira babu mai tashi da ladan da ya kai naka Da sai manzon Allah ya ce illa ahadun qala misla ma qala, sai fa wanda ya faɗi irin abin da shi ma ya faɗa. Kaga shi ma ya faɗi 100 kenan. To sai annabi ya ce auza da alaihi, ko kuma ya yi ƙari. To magana ta ƙari, saboda haka zikirin ya zama al-mutlaq. Sai manzon Allah ya ce abin da ake so ka yi din subhanallahi wa bihamdihi, shikenan, da safe da kuma yamma. Idan ka yi 100 a lahira ba mai tashi da lada kamar ka. Manzon Allah ya ce sai dai wanda ya yi kamar daidai da naka ko ya yi fiye da naka. To tunda annabi ya ce ko ya yi fiye da naka, ashe subhanallahi wa bihamdihi ba yi da adadi, amma ya samu lokaci. Ya samu lokaci yaushe? Safe da yamma. Ba shi da adadi amma ya samu lokaci. Saboda haka zikiri ne al-muqayyad ta sashin lokaci, amma ta sashin adadi al-mutlaq ne. Don haka in ka zauna da safe, kar ma ka damu kanka wai sai ka riƙe carbi. A kai ta yi kawai, kai kanka ma baka san me ka faɗa ba. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Wannan shine, ba ma sai ka ƙirga ba. Saboda haka kai ta yi. Akwai lokacin da muke Arfa, sai na ga wanda carbi, na ce kai ko wannan carbi me zai maka? Yanzu kai guda 99 kake roƙo, ai ni ban da adadi. Saboda haka ai ta zikiri, saboda zikirin Arfa ya fi kowanne falala, kuma kamata ya a ce ka yi ta yinsa ba adadi, domin ana Arfa da yamma ne. Kaga Arfa tun da ana yin ta da yamma, ta fada cikin lokuta masu albarka guda biyu na zikirin Allah. Kuma gashi annabi ya ce idan ka ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 da safe ko da yamma, babu mai samun lada kamar ka a kiyama sai wanda ya faɗi fiye da kai. Ashe kaga kenan ba shi da adadi, kamata ya yi ka yi ta yi. To wannan kenan yana Sahihu Muslim, babu fadlit tahlili wa tasbihi wa du'a, shine hadisi na 2692. Akwai riwayar tana Sahihu Targhib, hadisin 653. To kuma akwai wata riwaya ta Abu Hurairah har yanzu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hina yusbihu, wanda ya faɗi wannan zikiri da safe, wa idza amsa kadhalika, haka ma da yamma, da safe ka faɗa mi'ata marra sau 100, da yamma ka faɗa sau 100, lam yuwafi ahadun min al-khala'iqi, babu cikin halittun Allah karkab wanda zai samu bi misli ma wafa irin abin da ka dace da shi na yardan Allah. Kaga nan ba a ma faɗi wato yawan lada ko yawan mutane ba, manzon Allah ya ce halittun Allah gaba ɗaya. Ashe kenan wannan ya bambanta da wancan. Shi wannan kuma annabi ya ce subhanallahi al'azim wa bihamdihi. Ka ce subhanallahi al'azim wa bihamdihi sau 100 da safe, sau 100 da yamma. Manzon Allah ya ce to duk halittun Allah babu mai samun irin abin da ka samu. Amma a wannan riwayar annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ka ƙara ba. Saboda haka wannan hadisi, wannan riwaya sai ta zama muƙayyada. Da safe idan za ka yi wannan zikiri subhanallahi alazim wa bihamdihi, kar ka yadda ka wuce 100, saboda manzon Allah bai ce a wuce ba. Amma kaga wancan zikirin subhanallahi wa bihamdihi, manzon Allah ya ce wanda ya yi fiye da kai ya fi kalada. Kaga annabi yana mana isharar da cewa ba shi da adadi. Wannan kuma ga ladansa mai yawa, amma sai zama yana da adadi. Hadisin yana Sahihul Abi Dawud, hadisi na 591. To sannan na uku akwai hadisin Abdullahi bin Amrin. Hadisin Abdullahi bin Amrin ya ce manzon Allah ya ce man qala subhanallahi mi'ata marra, idan ka ce subhanallah subhanallah sau 100, qabla tulu'i shamsi wa qabla gurubiha, kafin rana ta hito kuma kafin rana ta buya. Kaga annabi ya karantar da mu ashe wannan ayar umarnin da Allah ya mana, sabbihuhu bukratan wa asila, ku yi tasbihin Allah da safe da yamma. Annabi ya gaya mana yadda ake tasbihin, ya gaya mana yadda ake tasbihin. Wannan hadisi na Abdullahi bin Amrin, annabi ya ce idan ka ce subhanallah Kadai subhanallah sau 100 da safe da yamma, kana afdala min mi'ati badana, tafi mutumin da ya kawo dawakai guda 100 da za a tafi yaƙi ya ce ga nashi gudunmawa. Kai abin da ka faɗa alhamdulillah mi'ata marra sau 100 da safe da kuma yamma. Manzon Allah ya ce wa man qala Allahu akbar, idan mutum ya ce Allahu akbar mi'ata marra sau 100 qabla tulu'i shamsi wa qabla gurubiha, kafin rana ta kullo kuma kafin ta buya, idan ka ce Allahu akbar kana afdala min itqi mi'ati raqaba, ladanka yafi na mutumin da ya sayi bayi 100 ya yantar da su. Bayi mutane kenan, ya sayi bayi mutum 100 ya yantar da su. Kawai ka ce Allahu akbar sau 100. Da babu shakka shi yasa Allah yake cewa wala zikrullahi akbar, babu abin da ya kai zikirin Allah yawan lada. Gashi yana da sauƙi, saboda ka Allah ya sauwaƙe shi ga harshen musulmai, ga ladan da Allah maɗaukake sa mishi. To sai manzon Allah ya ce wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Kaga nan ma ba za ka datse wani gefe ba, dole ka haɗa shi gaba ɗayansa. In ka iya faɗa mi'ata marratin sau 100 qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta kullo, wa qabla ghurubiha, kafin ta ɓuya, lam yaji yawmal qiyamati ahadun bi amalin afdala min amalihi, babu wanda zai taho a ƙiyama da aiki mai kyau wanda ya fa nashi, illa man qala qawlahu aw zada. To kaga nan kuma annabi ya ce sai dai wanda ya yi ƙari. Ashe ana son ka yi ƙari. Saboda haka hailala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a ba buƙatar ma carbi kai ta yin sa babu adadi. Amma dai annabi ya faɗa da safe da yamma. Kaga kenan tasbihi ne mai albarka, in hailala ce mai albarka. To in ka dubi waɗannan zikirori, wancan zikiri subhanallahi wa bihamdihi shi kadai, na biyu fa subhanallahi alazim wa bihamdihi, na uku fa subhanallah, shikenan subhanallahi subhanallahi. Kuma yanda annabi ya karantar ɗin nan haka ake son kai. In ka ɗauki subhanallah to babu shakka yana da falala. Manzon Allah yana cewa idan mutum ya yi sau 100 ladarsa ta fi ta mutumin da ya ba da raƙuma 100 sadaka. Allah ka samu iya riko da zikirinka. Wannan hadisin yana riwaya ta al-Imam nasai, yana sahihu targhib hadisin 658. To sannan akwai hadisin Abu Ayyash Zaid bin Samiti Az-Zuraqi, ana ce masa Zaid bin Sabit Az-Zuraqi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce idza asbaha, idan gari ya waye sai kai wannan zikiri, kana lahu adlun raqaba min walad Isma'il. Da za ka yi wannan hailala sau 100, idan mutum ya wannan zikiri kai, manzon Allah ya ce ga ladar da zai samu, wanda ma sau ɗaya ne, hailala ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sau ɗaya. Kaga a wancan hadisin na Abu Hurairah, Abdullah bin Amrin, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sau 100. To idan aka tashi a lahira ba mai aiki mai kyau kamar ka, sai wanda ya yi fiye da naka. Kaga annabi ya ce mu yi tayi babu adadi. Amma a wannan hadisin fa annabi ya ce sau ɗaya. Idan ka ce la ilaha illallah, idan ka faɗa kutiba lahu adlu raqaba min waladi Isma'il, za a rubuta maka lada kamar ka yanta bawa ne, kamar ka yanta baiwa daga zuriyar annabi Isma'il alaihi salam. Wa kutiba lahu ashru hasanatin, a rubuta maka lada 10. Wa hutta anhu ashar sayyi'atin, a goge maka laifuka 10. Wa rufi'a ashru darajatin, a daga masa martaba 10. Sai annabi ya ce wa kana fi hirzin min ash-shaytani hatta yumsi.
Allah zai maka tsaro game da shaidan har zuwa yamma. Inda za ka yi hailala sau ɗaya, Allah zai baka mala'ika da zai maka tsaro a wannan yini. Wa in qalaha idza amsa, idan ka faɗa sau ɗaya da yamma kuma fa, manzo Allah ya ce kana lahu mislu zalika hatta yusbiha, nan ma za ka samu tsaron Allah har gari ya waye. Saboda haka yasa idan kana neman tsaro, to babu shakka ka yi riko da hailala. A nan kaga annabi ya ce sau ɗaya za ka faɗa da safe da yamma. To amma wannan hailala ta zo da bayanai daban-daban da kuma siffofi daban-daban, wanda da yana gwada maka ita wannan hailala yanda ake yin ta. Ba wai za ka ce la ilaha illallah ka tsaya ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka faɗa sau ɗaya ga yawan lada, sannan kuma ga albarkan da yake tare da ita, za ka samu tsaron Allah. To sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai maka irin wannan tsaro inda za ka sake yin zikirin da yamma. Amma da so samu ne, ana so ka yi aƙalla sau 10, don akwai riwayarsa, aƙalla sau 10 a bayan sallar asuba, sau 10 a bayan sallar la'asar, sau 10 a bayan sallar magrib, kafin ma ka lankwasa kafafunka, kafin ka yi magana da kowa, ka yi wannan zikiri sau 10, to za ka samu cikakken tsaron Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala Hammad bin Salama: fara'a rajulun Rasulallahi fi ma yara na'imu. To wannan ya faru ne, wato waɗansa tabi'ai, Hammad bin Salama tabi'i ne. To sai ya ce da suka ji wannan hadisin daga wancan sahabi, shi kuma sahabin Abu Ayyash bai shahara ba, sahabin bai shahara ba. Kasan akwai shahararrun sahabban manzon Allah, kama ce ma irin su Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah bin Umar sun shahara. Shi wannan sahabi bai shahara ba. Ga hadisin da ya karantar, ga hadisin akwai falala. To sai shi tabi'i yake ba da labari, ya ce cikin mu sai wani ya yi mafarkin manzon Allah. Da ya yi mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi Annabi a mafarkin: ya Rasulallah, inna Aba Ayyash yuhaddisu anka bi kaza wa kaza. Akwai wani mutum ana kiran shi Abu Ayyash, ya ce sahabinka ne, yana ba da labari game da kai, ya ce mana in mutum ya yi hailala sau ɗaya ga irin falalan da zai samu idan ya yi da safe, hakanan idan ya yi da yamma. Ya yi mafarkin ya ga Annabi, sai ce to ya Rasulallah, ga tambaya ta. Sai manzon Allah ya ce sadaka Abu Ayyash, Abu Ayyash ya faɗi gaskiya. Wato kaga kenan a mafarki sai tabi'i ya yi mafarkin manzon Allah, kuma Annabi ya tabbatar da hadisin da wannan sahabi na shekarantar, ya ce gaskiya ya faɗa, babu ƙari. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Ibn Majah, hadisin ingantacce ne, yana Sahihu Abi Dawud hadisi na 577, yana Sahihu Ibn Majah hadisi na 3132. Saboda haka abin da za mu lura, yanda Allah ya yi umarni haka ya kamata mu ɗauki umarninsa. Idan Allah ya yi umarnin mu riƙa zikirin Allah akai akai, zikiri mai yawa, to zikiri mai yawa karka yadda ka ɗauko zikirin da aka ce ga adadinsa, zikirin da aka ce ga mahallinsa. Karka yadda ka ɗauki wannan zikiri ka dinga yin sa a ko da yaushe. In ka yi haka ka saba umarnin manzon Allah. Saboda haka ana ɗaukan al'azkarul mutlaqa ne, mun karanta misalinsu kamar la haula wala quwwata illa billah. La haula ba ta da adadi, ba ta da lokaci, ba ta da wuri, a ko da yaushe kai ta wannan zikirin. To amma idan aka ce zikirin safe, zikirin yamma, kamar yadda Allah ya faɗa, wa sabbihuhu bukratan wa asila, ku yi tasbihinsa da safe da yamma. To ya kamata mu nemi hadisan manzon Allah, wani zikiri ne, wani tasbihi ne Allah ya ce mu yi da safe, Annabi ya karantar, kamar yadda muka ba da misali cikin hadisai ɗin nan. Allah ka sa mu iya tsayuwa akan sunnar Annabi. Me aya ta gaba take cewa?
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shine wanda yake salati gare ku.
Allah yana salati gare ku wa mala'ikatuhu da mala'ikunsa, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur. Me yasa Allah da mala'iku suke salati gare ku? Saboda su fitar da ku daga duffai zuwa ga haske. Wa kana bil mu'minina rahima, kuma Allah ya kasance mai jin kai ga muminai. Allah mai jin kai ne ga muminai. Allah yana salati ga al'ummar Annabi Muhammad. Abin da ya faɗa mana da kansa kenan, huwa alladhi yusalli alaikum. Me salatin Allah? Salatin Allah shine yabo da yake yi idan musulmi yana wani abin kirki, Allah yana yabonsa a wajen mala'iku. Wannan shine ake nufi da salati, yusni alaikum shine yusalli alaikum. Allah yana yabonku. Kuma akwai misalai da yawa na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ka samu Allah ya yi yabo ga mutane saboda irin ibada da suka tsaya suna yi. To mala'iku su ma suna salati gare ku. Salatin mala'iku kuwa addu'a ce, wanda misalinta ya zo a cikin Alkur'ani. Mala'iku suna addu'a, babu shakka mala'iku suna addu'a ga musulmai. Kuma tun da Allah ya aiko manzanni kaf, babu mutanen da suka samu addu'ar mala'iku kamar al'ummar Annabi Muhammad. Babu mutanen da suka samu addu'ar mala'iku. Kaga dai annabawa da aka turo suna da yawa, kuma mabiyan annabawan suna da yawa, amma gatar da mu muka samu a wajen mala'iku ta na kowa. Allah ka samu na ciki. Saboda haka Allah yana yabo, mala'iku suna addu'a. Kai za ka ɗauka yabon ba wani abu ba ne, ina ai idan Allah ya yabe ka to rayuwarka ta zo cikin sauƙi har abada. Allah ka yaba mana. Saboda haka yasa yabon Allah ba ƙaramin abu ba ne. Ka dai dubi yawan mutane a duniyan nan, ko na garin kuma a ce a garinku kaɗai Allah ya kira ka ya ce to kun ga wane a gari kaza, unguwa kaza, yana ƙoƙari, ina son shi. Allah ka samu dace da haka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.